Sai ya zama mai tashi da yadda Allah. Kawai Annabi Isa idan ya ɗauko laka ya kwaɓa ya sufa tsuntsu yana hurawa, kawai sai ta tashi da rai ta miƙe, saboda mu'jiza ta Annabi Isa. Wa ubri'ul akmaha, yace kuma ina warkar da al akmaha, makahu. In aka ce al akmaha, wanda da makantan ma aka haife shi, Annabi Isa yana zuwa kawai ya warkar da shi da yadda Allah. Wal abrasa, haka kuturu wanda ya zama da kuturta aka haife shi, Annabi Isa zai zo ya mashi addu'a ya tashi da yadda Allah. Yace kai wa uhyil mauta bi iznillah, ina rayar da matacce ma da yadda Allah. Annabi Isa zai iya zuwa ya tadda matacce wanda ya mutu, cikin ikon Allah ya taba mataccen, mataccen ya miƙe ya magana ya koma ya kwanta. Yace sannan wa unabbi'ukum, ina ba ku labari bima ta'kuluna, da abun da kuke ci. Shine idan ka ciwo abu yanzu ka zo kana zuwa gaba Annabi Isa da ya diba zai ce ai kaza ka ciwo. Kai wa ma tadda khiruna fi buyutikum, abun da ke cikin suto ɗinka ma zai ce da kaza da kaza da kaza shine a ce. Yace inna fi zalika, cikin wannan, la'ayatan, aya ce, lakum gare ku, in kuntum mu'minina, in ku mu'mine ne. Amma kaga duk wannan abun na Annabi Isa sai da ya baka hure suna kafirci, sai da wasu suka yi kudurin kashe shi ma. Kai wasu ma sun tafi suna kirarin cewa sun kashe shi. Allah ce a'a, wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su sake shi ba. Kenan gaya mana yanzu wani abu da zaka zo da shi duk al'umma su yadda. Wallahi sai an maka inkari dole, tunda Annabi Isa dai mu'jiza ta kare ga wanda mutum ya mutu ya tada shi. Akwai mu'jiza da ta wuce wannan? Mutum ya mutu a tada shi, kuturu ya zo ba yatsu kwata-kwata da haka aka haife shi ya maido mashi yatsu, makaho ya zo da makanta aka haihu ya buɗe mashi ido, abin da ka ci cikin ka ya gaya maka, abin da ke sito ɗinka ya gaya ma, amma ya baka hure na kahurci. Da haka kenan duk wani abu da kaga wani ya zo ya tutse yana cewa ina dalilin kaza, ina kaza, ni sai an gwada man kaza, ba dan ya imani bane, ba dan ya imani bane kwata kwata. Amma shi yana cikin wannan faffakai, kakkake kawo dalili, duk dalilin da ka sani kawo, yana na yana faffakan nan, yana ta take gaskiya, yana take sani. To duk al'umma masu sauraro har waɗanda suke mabiyan shi ne, har kannan shi da yayin shi, sai kaga suna ta ganewa. Masu hankali na ce kakka biye mashi shi nan da yake zanne yana musu. Shi yasa muƙabala ita amfanin yawa gare su. Idan mutum ya zo ana tattauna muƙabala da shi, shi gashi gaban ka ya take.